Dai kamun da aka yi min, ana tuhumata da bindiga. Kuma an bincike.
Ka buɗe baki.
Daga murya.
Ana tuhumata da bindiga. Kuma bindigan nan ban da ita. Inda ina da ita, akan wannan matsalar da na shiga, har in ɗauko ta in ba da ko zan samu sauƙi daga cikin al'amarin nan.
Ka gaya wa 'yan sanda cewa yaran gidanka suna da bindiga?
Eh.
Ka faɗe su?
Eh, ƙwarai kau.
Da waye da waye?
To ga dai guda ina haɗi, guda kuma baya nan.
Me kuke da bindigogin su?
Su yaran, ni ba da bindiga, amma yaran cikin waɗanda na sani ina ganin su suna tare da ita suke da bindiga guda biyu.
An ce kamar an yi sasanci da kai can baya, haka ne?
Eh, duk an yi sasanci har na biyu da ni.
Me yasa ka koma?
Kuma me yasa ka koma?
Ni ban koma ba, daga wannan lokacin ban ƙara wannan aikin ba har yau. Daga wannan lokacin.
To amma da ka gansu da bindiga, me yasa baka sanar ba?
Eh?
Me yasa baka sanar da hukuma ba?
To ranka ya daɗe, wannan abun ai ɓangaren wannan abun in ka faɗi ma hukuma, cikin lokaci wani zai zo ya ga kana da matsala ya shigar da kai wani hali.
Ina yaron shi mai bindiga?
Amma ga su yaranka ne, kuma ka san su da bindiga, kuma ka san abin da suke aikata da ita.
Ina yaron shi mai bindiga?
Kamata a ce ka
Suke aikata, sun sai abunsu, sun ce don dai kare dabbobinsu ne.
Wai ƴaƴanka ne na cikinka?
A'a, ba na ciki na ba.
Ya kake da su?
Na yan magaddaina ne. Kuma ba nan kusa da ni suke, suna can daban, ni ma ina gefe guda.
Kana tsoron ka faɗi wani shigar da kai wani hali, kuma ku gashi kuna shigar da mutane wani hali, ya abin yake kenan?
Wannan al'amari sai dai Allah ke mamu maganin shi wannan abu, ranka ya daɗe.
Bindiga me kake?